Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sake naɗa shugaban kamfanin gudanarwa na man fetur NNPCL. Kotu a jihar Kano ta ci gaba da sauraron shari'ar da ake yi da ɗan China bisa zargin kisan kai. An naɗa ministan jin ƙai da walwalar jama'a shugaban kwamitin ministoci ta ɓangaren kare jama'a a majalisar ministoci na ƙungiyar ECOWAS. Kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da nasarar zaɓen gwamnan jihar Rivers ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Muhammad Ruskuwa. A yau muna Talata, 14 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladiya. Shugaba Bola Tinubu ya sake naɗa Malam Mele Kyari a matsayin babban jami'in gudanarwa na kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Litinin. A cewar Ngelale, naɗin zai fara aiki ne daga ranar Juma'a 1 ga watan Disamba shekarar 2023. Ya ce shugaban ya kuma naɗa shugaban kwamitin gudanarwa na kamfani tare da Chief Plus Akinyele. Ya ce a bisa bin sashe na 59 2 cikin baka na dokar masana'antar man fetur ta shekarar 2021, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da naɗin sabon kwamitin gudanarwa na kamfanin man fetur na ƙasa NNPC daga ranar 1 ga watan Disamba na shekarar 2023. A nan kuma, kotun ɗaukaka ƙara ta ke zamanta a Abuja ta tsige Honorable Suleiman Wanchiko mai wakiltar mazaɓar Bida a jihar Neja. Kotun mai alƙalai mutum uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Bature Isa Gafai ya ayyana Bako Kasim na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen ɗan majalisar jihar. Kotun ɗaukaka ƙarar ta tabbatar da cewa ƙarar da ɗan takarar PDP Wanchiko ya ɗaukaka ba ta da inganci. Mai shari'a Isa Gafai ya yarda cewa bai kamata a bari Wanchiko ya yi takara a zaɓen ba, kasancewar ya gabatar wa hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC da takardar bogi. Wanchiko ta hannun lauyansa Aliyu Lemu San ya tunkari kotun ɗaukaka ƙara bayan an yi umarnin sake zaɓe ba tare da shi ba. Kotun ta yanke hukuncin cewa bayan tsige Wanchiko, hukuncin da ya dace shine ayyana Kasim a matsayin wanda ya lashe zaɓen tare da umartar hukumar INEC da ta bashi takardar shaidar cin zaɓe. Babbar kotu a jihar Kano ta ci gaba da sauraron shari'ar ɗan ƙasar China Frank Geng kan zargin kisan kai. Ana zargin shi ne da kisan budurwarsa mai suna Ummu Kulsum Sani, wacce aka fi sani da Umita, a jihar Kano. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aminu Ado Ma'aji ta sanya 6 ga watan Disamba don ci gaba da sauraron shari'ar. Kakakin kotun Baba Jibo ya ce an dakatar da shari'ar na tsawon watanni 8 saboda alƙalin da ke kula da shari'ar na cikin alƙalai da ke jagorantar shari'ar kotun zaɓen da aka gudanar. A bara ne aka gurfanar da Gang a gaban kotun da ke kan hanyar Mila da zargin kisan kai wanda ya saɓawa dokar. Da ake tuhumar shi, Gang ya shaidawa kotun cewa ya zo Najeriya ne a shekarar 2019 inda yake aiki da kamfanin tufafi na BBY. Wanda ake zargin ya ƙarasa da cewa ya kashe wa marigayiyar sama da naira miliyan 60 yayin da suke cikin moriyar soyayyarsu. Majalisar Zartarwa ta Najeriya ta amince da kashe naira tiriliyan 27.5 a kasafin kuɗi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gabatar a zauren majalisa a gobe Laraba. Ministan kasafi da tsare-tsare na ƙasa Atiku Bagudu shi ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan zaman majalisar zartarwa da ya gudana a fadar shugaban ƙasa a ranar Litinin.
Majalisar Zartarwa a Najeriya ta amince da kashe naira tiriliyan 27.5 a kasafin kuɗin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai gabatar a zauren majalisa a gobe Laraba. Ministan kasafi da tsare-tsare na ƙasa Atiku Bagudu shi ne ya bayyana haka jim kaɗan bayan zaman majalisar zartarwa da ya gudana a fadar shugaban ƙasar ranar Litinin. Ya ce an samu ƙarin naira tiriliyan 1.5 la'akari da kasafin shekarar da za ta gushe. Daga cikin sauye-sauyen da aka samu har da mancewar Karyar da dala Amurka, wadda a yanzu a hukumance ake siyar da dala ɗaya a kan naira 750 maimakon naira 700 da ake siyarwa a baya. Sannan kasafin ya duba hawan farashin gangar mai a kasuwar duniya. A gobe Laraba ake sa ran shugaban zai gabatar da kasafin a gaban majalisa domin neman sahalewarta don zama doka. Karo na farko kenan da shugaban zai gabatar da kasafin a zauren majalisa tun bayan kasancewarsa shugaban ƙasar Najeriya. Hauwa Shehu Adam, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labarai ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kira mu kai tsaye kan lambar wayar mu 08096399266. To bara mu karɓi saƙon talla, kuma daga zarar mun dawo labaran zai ɗora. To madalla, barkanmu da dawowa. Ministan Jin Ƙai da Walwalar Jama'a Betta Edu ta samu babban mukami a Majalisar Ministoci na ƙungiyar ECOWAS. An naɗa Edu shugabar kwamitin ministoci ta ɓangaren da ya shafi kare al'umma da walwalar jama'a na ƙungiyar. Dr. Edu ta kira kamfanonin masu zaman kansu da masu hannu da shuni da su ba da tasu gudunmawar a ɓangaren kare al'umma. Yayin da take jawabi a Banjul, babban birnin Jamhuriyar Gambia, a taron kwamitin ministocin, Betta ta buƙaci a kawo ɗauki ga al'umma, musamman yaƙi da talauci. Ta ƙara da cewa annobar corona ya bayyana asalin buƙatar kare al'umma, musamman a yankin nahiyar Afirka ta Yamma. Yayin da yake jawabi, mataimakin shugaban ƙasar Gambia Muhammad Jero ya yaba wa ƙasashen yankin Afirka ta Yamma da irin gudunmawar da suke bayarwa. Ya ce gudunmawar ta taimaka wurin inganta rayuwar al'umma da toshe matsaloli da dama a yankin. A nan kuma an samu gwarazan da suka yi nasara a zagayen ƙarshe na gasar karatun Alƙur'ani ta shekarar 2023 a jihar Kwara. An gudanar da zagayen ƙarshe na gagarumar gasar a filin wasa na garin Ilorin. A ɓangaren maza, Harun Hassan da ya zama zakara a rukunin farko na Hizbi 60 da Tajwid da Tafsir da Ƙira'a. A rukuni na biyu kuwa, Abdullatif Zakariya ya zama na ɗaya a ɓangaren Hizbi 60 da Tajwid da Tafsiri. A rukuni na uku na Hizbi 60 tare da Tajwid, Usman Usman ne ya samu nasara, a daidai lokacin da Sharfuddin Zakariya ya zama zakara a rukuni na huɗu na Hizbi 30 tare da Tajwidi. Rukuni na biyar, Hizbi 10 tare da Tangimi da Tajwid, Hussein Ibrahim ne ya samu nasara. A ɓangaren mata kuwa, Aisha Adanke ce ta zo na ɗaya a rukuni na uku na Hizbi 60 tare da Tajwidi, yayin da Jamila Tijjani ta samu nasara a rukuni na huɗu na Hizbi 30 da Tajwidi. A rukuni na biyar na Hizbi 10 tare da Tangimi da Tajwidi, Maryam Isa ita samu nasara. A jawabinsa, shugaban kwamitin karatun Alƙur'ani na jihar, Alhaji Shehu Abdulgaffar, ya yaba wa Gwamna Abdulrahman Abdulrazak bisa tallafin kuɗi da ƙwarin gwiwa da ya ba wa kwamitin. Sai dai ya roƙi gwamna da ya gaggauta amincewa da bayar da filin gina cibiyar haddar Alƙur'ani a jihar. Wata kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a jihar Lagos a yau Talata ta tabbatar da nasarar zaɓen gwamnan Siminalayi Fubara na jam'iyyar PDP. Hakan na nufin kotun ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC jihar Rivers Patrick Tonye Cole ya shigar kan ƙalubalantar nasarar Fubara. Ɗan takarar jam'iyyar APC, wanda ya halarci zaman kotun a ranar Talata, ya buƙaci kotun ta umarci INEC ta bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a watan Maris. A watan Oktoba ne kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Rivers ta yi watsi da ƙarar da Cole ya shigar na ƙalubalantar zaɓen Fubara a matsayin gwamnan jihar. Kotun ta yi watsi da ƙarar, tana mai cewa ita jam'iyyar APC da ta ɗauki nauyin Cole ta janye ƙarar da aka shigar akan nasarar Fubara. Sai dai shi bai gamsu da hukuncin da kotun ta yanke ba, inda ɗan takarar na APC ya garzaya kotun ɗaukaka ƙara. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin Ita Abubakar Murtala Ibrahim, inda na karanto, Amina Tar Muhammad Rusuwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.